Gwamnan yankin Odessa na Ukraine ya ce mutum ɗaya ya mutu, sannan aƙalla 15 sun samu raunuka sakamakon harin da jiragen saman Rasha suka kai tashar jirgin ruwa. Ya ƙara da cewa harin ya kuma haifar da lalacewar ababen more rayuwa na fararen hula da gine-ginen jama'a da kuma wata coci. Birnin ya fuskanci hare-hare akai-akai tun bayan sanarwar da Moscow ta bayar a makon da ya gabata cewa ba za ta sabunta yarjejeniyar fitan hatsi ba. Odessa ita ce tashar jirgin ruwa mafi girma a Ukraine, kuma an yi ta jigilar miliyoyin ton ɗin hatsi daga tashar a ƙarƙashin yarjejeniyar da Turkiyya ta jagoranci ƙullawa. To, kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Mexico sun kama wani mutum da ake zargi da kai hari wata mashaya a jihar Sonora da ke arewacin ƙasar, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane 11 tare da jikkata wasu da dama. Hukumomi a birnin San Luis Rio Colorado da ke kusa da kan iyakar Amurka sun ce matashin ya jefar da ragowar sigari ne cikin fushi a wajen bayan da aka hana shi shiga saboda cin zarafin wasu mata. An garzaya da wasu da dama da suka jikkata zuwa asibitoci a Amurka domin yi musu magani. Dubban 'yan ƙasar Iraki ne suka shiga zanga-zanga a birnin Bagadaza sakamakon ƙona Alkur'ani a lokacin zanga-zangar ƙyamar Musulunci a ƙasashen Sweden da Denmark. Jam'iyyun da ke mulkin Iraki ne suka kira gangamin na ranar Asabar. Jami'an tsaro sun rufe gadar da ke kan yankin da ya haɗa ofishin jakadancin ƙasashen waje da dama bayan yunƙurin da masu zanga-zangar suka yi na isa ofishin jakadancin Denmark bayan harin da aka kai wa na Sweden a ranar Alhamis. Gwamnatin Iraki ta shaidawa ƙasashen cewa za ta kare ayyukansu kamar yadda yarjejeniyar Vienna ta tanada. Ƙasashen Musulmi da dama a faɗin duniya sun bayyana fushinsu akan wulaƙanta Alkur'ani a ƙasashen na Sweden da kuma Denmark. Dukkansu wato waɗanda dukkansu suka ba da damar ƙona littafin mai tsarki a ƙarƙashin kariyar dokar 'yancin faɗin albarkacin baki. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To, idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, dubban masu zanga-zanga sun yi cincirindo a wajen Majalisar Dokokin Isra'ila a birnin Kudus kafin mataki na gaba na neman amincewa da shirin gwamnatin ƙasar mai cike da takaddama na yin sauye-sauye a ɓangaren shari'a. A yau Lahadi ne za a fara muhawara akan abu na farko kan sabbin matakan, wanda mataki ne da zai takaita ikon kotun kolin ƙasar kan soke duk wata doka da kotun ke ganin bata dace ba. Yayin da ake gangamin, shi kuwa Prime Minister Benjamin Netanyahu, wanda ya kafe kan yin sauye-sauyen, na can kwance a asibiti, za a yi masa tiyata a zuciya. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Bayan ƙarin wata zanga-zangar da gangami da aka yi ta yi a faɗin ƙasar ta Isra'ila a jiya Asabar, a yau Lahadi zanga-zangar za ta mayar da hankali ne kacokan akan Majalisar Dokokin Isra'ila mai zaure ɗaya. 'Yan majalisar da za su yi muhawara ne kan dokar wadda idan aka amince da ita, za ta yi matuƙar takaita ikon kotun kolin ƙasar kan soke duk wata doka da hukunce-hukunce na gwamnati. Shugabar jam'iyyar hamayya ta Isra'ila ta Labour kuma tsohuwar minista Merav Michaeli ta gaya BBC cewa ta shiga zanga-zanga ne domin ƙasar tana wani siraɗi, wanda kuma tana buƙatar ta bayyana matsayinta kan abin da ake ciki.
This is the second war of independence for Israel, and we must win it.
Ta ce, "Wannan shine yaƙi na biyu na neman 'yancin Isra'ila, kuma dole ne mu yi nasara a kai." Aƙidar kishin Yahudawa ta bayyana ƙarara cewa gida ga al'ummar Yahudawa ba tare da wani bambanci ga kowa ba, ba bambanci a tsakanin mace ko namiji, ko jinsi, ko addini, ko launi, ko ma duk wani abu. Idan ba mu yi yaƙi don wannan ba, wannan ba ƙasar Isra'ila ba ce, kuma dole ne mu yi nasara a kai.
And we must win this.
Sai dai kuma a wani lamari da za a iya cewa na sammatsi ga Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana a wani hoton bidiyo da ya fitar cikin dare, inda a ciki yake cewa ana dab da yi masa aikin zuciya don makala masa wata 'yan na'ura da za ta riƙa taimakawa bugun zuciyarsa. To amma ya ce yana da ƙwarin gwiwar cewa za a sallame shi daga asibitin da wuri har ya samu damar halartar zaman majalisar dokokin lokacin da za a kada ƙuri'a kan dokar sauye-sauyen a ɓangaren shari'a.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To, yanzu kuma bari mu je Najeriya kan sha'anin tsaro, inda rundunar sojin ƙasar ta ce dakarunta sun yi nasarar tarwatsa daba-daba na 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Sojojin sun kaddamar da farmakin ne kan 'yan bindigar a yankunan Maru da Maradun a jihar Zamfara. Sai dai kuma duk da ƙoƙarin sojojin, wasu mazauna yankin na cewa suna cikin barazana har yanzu. Ga rahoton da Awwal Janyau ya haɗa mana.
A sabon farmakin da suka kaddamar, rundunar Hadarin Daji da ke yaƙi da 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin Najeriya ta ce ta tarwatsa wasu sansanonin 'yan bindiga a ƙauyuka da dama na ƙaramar hukumar Maru da Maradun, kamar yadda kwamandan rundunar ya tabbatar wa BBC. Rundunar sojin ta ce bayan kwarmata mata labarin yunkurin 'yan bindigar na ƙoƙarin kai hari a wani ƙauyen yankin Maradun, suka doshi ƙauyen tare da musayar wuta da 'yan bindigar. Sojojin sun kashe 'yan bindiga huɗu bayan musayar wuta, yayin da wasu suka gudu da harsashi a jikinsu. Sun kuma ce sun ƙwato makamai da albarusai 123. Sai dai duk da ƙoƙarin na jami'an tsaro, amma wasu mutanen na Zamfara na kukan cewa kusan kullum ana kai masu hari, kamar yadda wani mazauni yankin na Maradun ke cewa.
Ina gaya ma, a halin da ake ciki, shekaran jiya wayewar sahiyar jiya an shiga jihiya, sun zo sun kashe mutum biyar, sun tafi da mutum biyar. Kuma jiya ma sun je kuma sun isko wani na noma ƙauye, wani ɗan ƙauye ne ana ce mai Marki, kuma sun ka halbe mutum. Kuma akwai nan gari nan ɗan baza hanyar wadda ka shiga Mafara, sun shiga sun je sun ɗauke mutum, sun ɗauki ɗan ɗan Alhaji ɗan Wante namiji guda, sun ɗauki jikoki ne guda biyu, akwai 'yan mata guda biyu waɗanda ana cewa wannan satin za a sa su lalle a ɗaura masu aure, da zawara guda ɗaya. Don haka ka ga magana a ce mu magana tsaro Maradun, magana ta gaskiya babu shi. Kuma ko da wani lokaci yanzu haka Maradun ɗin ma raɗe raɗin barayin cewa suke za su shigo Maradun.
A ina kuke samun labaran?
In inda muke samun labarai, kaga akwai mutanen da suka ɗauka. Ni sun isko mahaifina ya je wurin jewaya. Suka zo suka buge shi, suka bubbuge shi, sun aza sun kashe shi. Allah bai kare mai kwana ba suka wuce. Suka zo suka tadda mutum biyu sun ka kashe, kuma suka bakkai da layi, sun ka ce a kawo layan a rinka kiran su. Bayan sun kashe su kuma ana cinikin su a kai masu kuɗi. Wallahi sai da an ka tai kwanto jakkan mutum guda sannan an gano cewa sun kashe mutanen nan. Ko da an ka ɗauko gawawwakin bayan Allah na ranki da Allah, in ka gani mutanen nan sun rufe, sun zumame, tsutsa cikin jikinsu, mutum na ɗiga wallahi. Kuma haka ake waya da su suna magana, wallahi aka yi masu kuɗi ga wannan lokacin.
Ya kuma ce rashin tsaron ya sa yanzu noma ya gagare su a bana.
Magana ta domin Allah, mu zaman lafiya muke nema, gwamnati ta zo ta taimaka muna, a kawo mana jami'an tsaro. An hana mu noma, an hana mu kiwo, don yanzu dai kaga damana ta tsufa. Yanzu ma a ce an kawo sojoji sun da kake dabbobin da an gare mu Maradun, wallahi aikin banza ne, saboda ma ni noman dai ba zai yi ba.
Zamfara dai ta daɗe tana fama da matsalar 'yan bindiga masu satar mutane da shanu da kuma kashe mutane. Amma rundunar sojin Najeriya ta ce sabon farmakin ƙoƙari ne na fatattakar 'yan bindiga da suka addabi jihar Zamfara da ma makwabtanta a arewa maso yammaci da nufin tabbatar da tsaro da zaman lafiyar yankin. Wani babban muradin sabon babban hafsan sojin ƙasar. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To wannan matsala ta tsaro dai ta yi naso har zuwa jamhuriyar Nijar da ke makwabtaka da Najeriya, inda a can ma wasu 'yan bindiga suka afka wasu ƙauyukan yankin Tilaberi inda suka kashe manoma 13. An kashe manoman ne a gonakinsu a harin ranar Juma'a. Yankin Tilaberi na kan iyaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso, wanda wato kuma shi ma yana fama da wato waɗannan ƙasashe dukkansu su ma suna fama da matsalar ta tsaro. Ga Zulaiha Abubakar Kibiya da ƙarin bayani.
'Yan bindigar sun kai hare-hare ne a ƙauyukan Anzuru da ke yankin Tilaberi. Kuma manoma ne aka kashe, dukkaninsu maza waɗanda suka fita aikin gona. Alhaji Jibo, magajin garin Anzuru, wanda ya tabbatar da harin, ya ce 'yan bindiga uku ne suka buɗe wa manoman wuta.
Uku sun zo cikin gona suna ciyawa, sun halbe mutum 13.
Sun zo cikin gona suna ciyawa, sun harbe mutum 13. 'Yan bindiga ne. Tuni dai an yi jana'iza, mazaje ne duka. Mutum guda ko biyu ko uku ne haka suka shiga suna neman mutane.
Suna neman mutane.
Ya ƙara da cewa duk da akwai jami'an tsaro, amma kasancewar yankin na da faɗi, da zarar sun matsa 'yan bindigar ke kawo hari su kashe mutane. An sha kai hare-hare a yankin na Anzuru a Tilaberi ko a shekara ta 2020 da Agustan shekara ta 2021.
Wani hari da 'yan bindiga suka kai saman babura sun kashe mutane da dama. Yankin Tilaberi mai fama da ƙalubalen tsaro yana kudu maso yammacin Nijar ne da ke kan iyaka da Mali da Burkina Faso. Yankunan da masu tayar da ƙayar baya waɗanda ke da alaƙa da Alƙa'ida da ƙungiyar IS suka addaba. Duk da dokar ta ɓaci da kuma tura dakaru da dama da suka ƙunshi har da na Faransa domin yaƙi da masu da'awar jihadin, amma ana yawan kai hare-hare. A makon jiya ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutum 11,000 suka guje wa mahallansu a yankin kudu maso yammacin Nijar. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniyar, yankin na Tilaberi na da yawan waɗanda aka raba da mahallansu da suka kai 150,000. Zulaiha Abubakar Kibiya, BBC Hausa a Abuja, Nigeria.
Da muka sake komawa Najeriya.